Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin. Muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar Hijiriya ta 1443, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan wato Oktoba shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa tun a jiya ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya kai ziyara aiki da zumunci a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso. Shugaba Muhammad Bazoum yana tare da rakiyar babbar tawaga a bayansa, biyo bayan gayyatar da shugaban ƙasar ta Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ya yi ma shugaban ƙasar na Nijar Alhaji Muhammad Bazoum. Ziyara ta kwanaki 2 ce. Ita dai wannan ziyara na da nasaba ne da ƙarfafa hulɗar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wato ƙasar Burkina Faso da ƙasar Nijar. Bayan sun kammala haɗuwar tasu, shugabannin guda biyu sun kira wani taron manema labarai a gaban ɗimbin 'yan jaridu na ƙasar Burkina Faso da na ƙasashen waje da suka halarto gurin wannan taro. Sun yi magana akan mahimman batutuwa da suka shafi dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda kuma suka maganta akan abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, shine rikicin siyasar ƙasar Mali da ta ƙasar Gine, wanda ƙungiyar CEDEAO za ta ɗauki ƙwararan matakai na ganin cewa komi ya je daidai a game da wannan rikici, wanda bisa buƙatar a ce a koda yaushe ƙasashe mamba na ƙungiyar CEDEAO suna fuskantar irin wannan matsaloli. A yayin wannan ziyara dai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da al'umman Nijar mazauna birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, da suka tattauna mahimman batutuwa da suka shafi irin zamantakewar da suke a can ƙasar ta Burkina Faso.
Za mu ci gaba da ƙoƙari, za mu ba ma sojawanmu kayan aiki da suka dace. Amma matsala irin wannan wanda ta shahi duniya gaba ɗaya, komin niyya kuma komin kayan aiki ba za su isa ba, kamar annoba ce. Randa Allah gaba ɗaya kawo sauƙinta, za a samu sauƙin gaba ɗaya. Amma kafin nan, insha Allah mu za mu kare ƙasanmu. Yau Mali, abin da yake wakana Mali bai kawo mu sauƙi cikin al'amari. Kun gan su yau abin da suke fama da shi, sun bar ƙasarsu yau tanken siyasa ke suke yi nan Bamako. Amma ƙasa ita sun bar ta, babu shakka. A iyakanmu mu dai ba mu gan sojin Mali ko guda ba iyakanmu. Babu wanda muke mu'amala da shi. Kuma ƙasansu tana nan, 'yan ta'adda sai ci gaba suke, suna nan ga mamaye ta. To a cikin wannan yanayin, komai ƙoƙarin da mu muka yi, da yake ba za mu iya mu yi babbar katanga tsakanin mu da su, wanda sahe da rana muke iya mu kula da ita, kenan ba za a rasa abubuwan wanda har gobe za su dame mu. Amma insha Allah za mu rage sanadiyan illar da suke iya aikata a ƙasarmu. Bana alhamdulillah damana ba ta yi kyau ba yadda muka sa tsammani. Kenan muna da wani ƙalubale sabo, bara babu shi, na ƙarancin cimaka. Amma za mu ɗauki matakai fanni biyu, fannin sayan cimaka, mu fara raba ta da sauran wuri kyauta inda ya dace, ko mu saida ta rahusa a cikin faɗin ƙasa gaba ɗaya, amma tun sauran wuri insha Allah.
Yanzu haka dai shugaban ƙasar ta Niger ya sabka a nan birnin Yamai na jamhuriyar Niger bayan ya gudanar da wannan ziyara ta kwanaki 2 a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso. A ci gaba da labaran namu, masu kalamar sauraron mu, sai mu sanar da ku cewa a daren jiya 11 wayewar 12 ga watan Rabi'u Lawal, al'umman musulmi mabiya ɗariƙar Tijaniya suka raya daren Maulidi, wato tunawa da ranar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A fuskar birnin Yamai dai, daren na Maulidi da aka raya shi a babban masallacin Juma'a na birnin Yamai ya samu halartar shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Omar da shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da babban darakta a fadar shugaban kasa, haka zalika da sauran ministoci, mukarraban gwamnati da dai sauran 'yan majalisun dokoki da dai sauransu. Da gwamnan da'irar birnin Yamai Ud Ambuka ya zagaya a masallatai da dama, yayin da ya isa a masallacin Shak Sha'aibu da ke unguwar Dezem a Randisaman. A nan ne yake tafi da abakanan aikinmu, inda kuma ya yi fatan alheri ga ƙasar mu ta Nijar kamar haka.
Allah ya ƙara haɗa kawunanmu gabas da yamma, kudu da arewa, duka 'ya'yan Nijar kuma da al'umma ta musulmi kaf gaba ɗaya. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Kuna da gaisuwa ta wajen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da makaraban shi su ne Hormiya Ouhoumoudou Mahamadou da gwamnatinsa. Sun ce mu jaddada muku babbar godiya, kuma suna sane da abun da al'ummar musulmi ta Nijar sahe da mureci suna yi bisa ga Ubangiji Allah shi ba mu kwanci hankali, shi ba mu zama lahiya, shi ƙarfafa zumunta tsakaninmu, don haɗin kai shine zaman lahiya, haɗin kai shine cin gaban ƙasa, wadata sai ta tabbata. Haka annabin rahama ya somo da ita. Lokaci da ya shigo ya yi kira cewa da mu yi ma shugabanninmu da'a da biyayya.
Malamai magada annabawa sun yi wa'azin faɗakarwa a albarkacin zagayowar wannan rana ta tunawa da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Maulidi, inda kuma suka yi fatan alheri ga ƙasar mu ta Nijar, kamar yadda za ku ji ta bakin wa'annan malaman.
Falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya keɓance shi da shi bisa sauran annabawa, Allah ya bashi Alkur'ani mai girma, Allah ya bashi wato hususiyat na cewa duk inda ka ga dama za ka iya sallah, wa ju'ilat liyal ardu masjida.
Abin da ya tara mu wannan dare, wato don nuna murnanmu ne ga wannan babban dare wanda cikin watan Rabiul Awwal aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ya zame mu abin murna, abin alfahari. Duk wannan shekara ta zagayo, wannan dare ya zagayo, to muna taruwa wato tun daga dare har sahi, muna ibada, muna roƙon Allah, muna zikiri, muna ta'aniya, muna addu'o'i, muna karatun Alƙur'ani, muna raya wannan dare da har sahi cikin ikon Allah. Wannan ya samu asali daga cikin Alƙur'ani inda ake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aka ce manzo Allah ka ce musu in dai lalle da gaske ne kun ce kuna son manzo Allah, to ku bi ni, ni manzo Allah, in ji Alqur'an Alkarim, ku bi ni, fattabi'uni yuhibbukum Allah, in kuka bi ni to Allah ma zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. To wannan dai asali dai a taƙaice shine dai babban dalili na wannan dare na Maulidi da muke rayawa. Ba wani abu ake ciki ba illa ibada, illa ɗariƙa, illa ayyuka na ibada, illa zikir, illa karatu Alkur'ani da sira, wato zancen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haka zalika a cikin jihohi ma an raya wannan dare na Maulidi, yayin da abokanan aikinmu suka zagaya a masallatai ko ina, inda kuma suka shiryo mana rahotannin kamar haka.
A wannan shekarar ma, kamar kowace shekara ta Allah, birnin Kyota ta karɓi musulmi dubun dubata wanda suka fito daga sassa daban-daban a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, da kuma wanda suka fito da ƙasashe makwabta, har ma da wasu ƙasashe kamar su Iraki, wato kuma wanda sun zo ne domin halartar wato wannan karatu na Kur'ani mai tsarki da aka yi da kuma zikiri daban-daban. To a wannan karan ma al'umma tun daren Ladi ne har zuwa sahiyar Litinin suka yi ta karatun Alkur'ani mai tsarki, aka yi ta addu'o'i daban-daban zuwa ga lalle ƙasar mu ta Nijar da ma sauran ƙasashe na duniya. To ta wannan fannin ne ma an samu jawabi daban-daban. Da farko dai akwai shugaban gunduma na Boboye ya yi nashi jawabi, sannan sarkin Karton mai daraja na Harkanasu shi ma ya yi jawabi, sannan ne magatakarda na ofishin gwamnan jihar Dosso Asuman Amadu shi ma inda ya yi jawabi. A cikin jawabin nasa ya meƙa gaisuwa ta ban girma zuwa ga Khalifa Musa Hasimi Abubakar, musamman gaisuwa ta magabata na jamhuriya ta bakwai. Sai mu saurari shi magatakarda na ofishin gwamnan jihar Dosso.
Al'umma musulmi da suka taru a nan, muna muku godiya sosai, kuma muna kan godiya shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed da duka gwamnatin Niger. Yana kawo gaisuwa da wanga taron da aka yi na sallar Maulud a nan birnin Kyota. Muna ma Allah godiya da yasa aka yi shi lahiya lau kuma ya ƙare lahiya lau. Abinda muke fata gare ku al'umma, malamai da maza da mata, so muke ko gida ko daji, duk inda aka taru a ci gaba da addu'a saboda Nijar. Nijar ƙasarmu ce, guda ce. Na fatan mutane su ci gaba da addu'a. Malamai da Allah ya ba sani ilimi, muna roƙonku ko da wani lokaci da kuke da dama, ai ma Nijar addu'a, ai ma sojawanta addu'a, Allah ya sa mu ci nasara bisa bandi. Muna fata Allah ya kama muna, muna godiya sosai.
Baicin jawabin nasa, shi Khalifa Musa Abubakar Asumi ya yi jawabi. A cikin shi kuma jawabin nasa ya nuna jin daɗin shi matuƙa sosai da sosai, musamman zuwa ga duka illahirin maza da mata wanda suka halarci wannan maulidi da aka na bana. Kuma ya ce game da tsarin da ya gani, lalle azima sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda maulidi na bana lalle an samu ci gaba ainan game da tsare-tsare, game ma da bin ka'idodi daban-daban na tafiyar da wato lalle shi wannan maulidin. Sannan ne kuma ce to ya cancanta lalle saboda jin daɗi da aka yi, amma ƙasa addu'a, amma al'umma gabaki ɗaya addu'a. Kuma sannan nan ya ce kowa a cikin zukatunsa ya sa niyyar shi da gurin shi da kuma fatan ganin cewa ƙasar mu ta Nijar mun tashi lafiya, mun kwanta lafiya, mun waye gari lafiya. To an yi ta addu'a, an yi ta fatiya zuwa ga lalle ƙasar mu ta Nijar da masu sauran ƙasashen duniya game da cewa kwanciyar hankali ta ɗore ga baki ɗaya. Sannan ne kuma ce su mahalarta wannan maulidi na bana ya kasance kowa da kowa yanda ya zo lafiya ya koma gidajensa lamun lafiya. A ƙarshe, ita dai wannan tawaga wadda ke ƙarƙashin jagorancin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Dosso ta yada zango ne a babban masallaci da ke nan birnin Dosso domin wato ba da ƙarfin gwiwa zuwa ga lahirin mahalarta wanda suke nan suma suna ta karatu na Kur'ani mai tsarki domin karrama ita wannan babbar rana.
Al'ummar musulmin jihar Maradi sun bi sahun sauran musulmin duniya wajen raya daren maulidin tunawa da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama karo na 1443. Fada mai martaba Sultan na Katsinan Maradi nan ne babban wurin da dubban jama'a suka hallara tare da shehunan malamai da zakirai don raya wannan dare mai daraja kuma mai albarka. Gwamnan jihar Maradi Zakar Umaru mai barin gado tare da makarraban shi ya kasance a fadar don girmama wannan dare, inda malamai suka yi karance-karance da kuma tarihi na rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da halayensa da kuma ƙoƙarinsa na yaɗa addinin musulunci. Malaman sun yi addu'o'in zaman lafiya ga ƙasa, albarkar gona da ta kasuwanci, zamantakewa. An kuma addu'o'i domin waɗanda suka kwanta dama a fagen daga da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Jami'an tsaro a ci gaba da yi musu addu'a, kuma duka wanda muka yi ma wani laifi muna roƙon shi gafara.
Gwamna mai barin gado Zakar Umaru ya kuma ziyarci zawiyar marigayi Alayi Shek Ɗanjiratawa da kuma zawiyar Alhaji Mai Kwanoni, inda nan ma ake raya wannan dare.
Gwalgwadon labarin da ya sawa kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalam.